Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Da gaske Mai Shadda ya je cin amarci da bestin amarya? Kirista da ni da 'yan uwana a jirgin da bamu ya tashi, in ji Rahama Sadau. Wani bidiyo na Anko Abubakar Bashir Mai Shadda tare da amaryarsa da mawaƙi Umar M Sharif a filin jirgi ya haddasa cece kuce, inda suke bayyana cewa ankon ya tafi hutun cin amarci ne tare da besti, wanda tun a lokacin biki aka ba Umar M Sharif ɗin lakabin besti, wanda tun a lokacin biki aka ba Umar M Sharif ɗin lakabin bestin amarya domin ai raha.
Right, ladies and gentlemen, we are here live with the fresh angle with our little bride, Hassana Muhammad stroke Mrs. Abubakar Bashir Mai Shadda.
Wani zuwa za ka yi da ganda ma mu da bata ne.
Wallahi, da su taimaka and their bestie beside them.
Baka zo gidana ba ya zo ya kai su uku kai ƙara zuwa ka gaya mai.
Sai dai alamu na nuna ba kai tsaye ma'auratan sun tafi don hutun cin amarci ba ne, har da ɗiban ƴan rakiya kamar yadda ake faɗa. Alamu na nuna harkar ƙungiyar ta tatin tatin ce ta kai su ƙasar ta Dubai, wanda tafiyar ta kama sati 2 da auren Mai Shadda, kuma yana daga cikin jigon tafiyar. Hakan yasa ya ɗauki amaryarsa suka tafi tare, ya jefi tsuntsu biyu da tsakuwa ɗaya. Ma'ana su je harkar ta ƙungiya kana ya ci amarcinsa. Haka zalika sun dinga wallafa hotunansu da bayyana tafiyar tatin tatin yanzu ta kewaye duniya. Cikin tsoga wannan tafiya dai har da mawaƙi Ali Jita, Darakta Hassan Giggs, Umar M Sharif, Nura M Inuwa, El Mu'az Birnuwa, Aisha Humaira da Adam A. Zango, da kuma Ango Mai Shadda da amaryarsa. Da fatan Allah ya dawo da su lafiya. Al'umma Arewa na cigaba da alhinin wannan tashin hankali da ya faru na fashewar bom da 'yan ta'adda suka saka wa jirgin ƙasa a hanyar Kaduna zuwa Abuja, wanda al'amarin ya ƙara tunzura 'yan Arewa. Ma'abota shafukan sada zumunta na cigaba da kwarmatar neman kawo ɗauki ga Arewa da tambarin Secure da kuma Kaduna Train Track. Cikin masu nuna alhinin har da jarumar Rahama Sadau, inda ta wallafa wasu rubuce-rubuce a shafinta na Instagram da Twitter da ke nuna damuwarta kan irin yadda kowane tashin hankali ke karewa a Arewa. Gami da ba da labarin yadda hatsarin ya kusa ratsawa da ita da 'yan uwanta, Allah ya kiyaye, da tuna an ji mugun labari. Sadau ta fara da cewa, a yau adadin jami'an tsaron da suka hallara a filin wasa na MKO Abiola ya sa na fahimci cewa Najeriya za ta iya yin dukkan abin da daga dama. Kawai dai an zaɓa a kawai da kai ne daga kashe-kashen da ake yi. Tar da sashen tsaron mu. Ta ƙara da cewa mu 'yan arewa mu muka jawo kanmu wannan masifar. Mun zaɓa a ƙarar da mu saboda muna da tsoro. Amma kuma mun kasa fahimtar cewa ƙarfin fa yana. Ba ma so cikin jin kunya mai yadda cewa shugabanninmu sun gaza, amma fa tabbas. Ta ƙara da cewa da ni da 'yan uwana mata saura kiris mu kasance cikin farmakin da aka yi a daren jiya, amma Allah ya sa mu kuskure jirgin. Mun kuskure masa. Da yanzu ni ce da ni da 'yan uwana. Amma kuma duk da haka mu din saboda muna da abokai da 'yan uwa a cikin jirgin, wai yaushe wannan abin zai zo ƙarshe ne? Wannan lamarin yana ƙara tsananta ne saboda zaɓe da yake karatowa. Kuma yankin arewa kaɗai shine zai zama abin. Abin da zan ce shine ku samu katin zaɓen ku, ku yi zaɓe cikin hikima. Amma ku zaɓuwa su ne dai zubin mutanen. Amma duk da haka ku samu katin zaɓen ku dan Allah. A ƙarshe ta ƙare da cewa ba za ka san zafin ciwo ba sai ka ji rauni a jikinka. Baya ga ita, jarumai da dama irin su Ali Jita, Tima Makamashi, Malam Ali da sauransu sun bi bayan Adam A. Zango da Ali Nuhu wajen bayyana alhininsu da jajantawa waɗanda hatsarin ya ritsa da su.
Jama'a, salamu alaikum. Wannan bidiyo na musamman ne domin mu jajanta wa 'yan uwa da abokanan arziki da wannan ibtila'i na Bandit ya afka da su jiya a garin Kaduna, wato train ɗin Abuja zuwa Kaduna. Muna jajanta wa iyalai da abokanan arziki waɗanda suka mutu, Allah ya ji kansu, waɗanda kuma aka sace Allah ya bayyana su, waɗanda suka ji ciwuka Allah ya ba su lafiya. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan masifu da suke ta afkuwa a ƙasarmu. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda za su ji kukanmu kuma su share mana hawayenmu.
Assalamu alaikum 'yan uwa musulmai da Kristan, ina mana ta'aziyya, ina miƙa ta'aziyyata ga wannan ibtila'i da ya faru daga Abuja zuwa Kaduna na jirgin ƙasa. Ina mai baƙin cikin faruwar wannan abun. Ubangiji Allah, wanda suka ɓata, Allah ka bayyana mana su cikin gaggawa ya Rabbul Alamin. Wanda aka ɗauke su, Allah ka tsare mana mutuncinsu, Allah ka ƙwato su, Allah ka bayyana su. Allah kada ka ba wa azzaluman 'yan ta'adda ikon cutar mana da su. Allah a duk halin da suke ciki, Allah ka shiga lamarinsu, Allah ka tsare mana su. Wanda suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Allah ya sa aljanna makoma, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Iyalan wa'anda wannan ibtila'i ya hau kansu, ina mai miƙa ta'aziyya ta gare ku. Ubangiji Allah ya rahama musu. Muna cikin tashin hankali. Ƙasar mu Najeriya muna cikin masifa. Gwamnati ku taimake mu. Ku duba Allah ku taimaka mana. Mu talaka muna cikin masifa. Gwamnati, duk hanyar da za a yi a stopping wannan abu da yake faruwa, gwamnati ta san yadda za ta yi ta tsayar mana da shi. Babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Gwamnati, idan talaka suka ƙare, kanku za a dawo. Gwamnati ku ɗaukan mana mataki. Ba mu da wani gata a ƙasar mu Najeriya, ba mu da 'yanci, ba mu da iko. Mu fita noma a ɗauke mu. Mu fita tafiya a ɗauke mu. Mu je neman na kanmu a ɗauke mu ko a ji mana. Ba a bar mu mun hutawa, ba mu da yadda za mu yi mu da ƙasar mu Najeriya. Wannan masifa, ya Ubangiji ka kawo mana sauƙin shi. Gwamnati ku sa mana hannu, ku ɗauki mataki akan wannan abu da yake faruwa. Iyalan mutanen nan suna cikin masifa, suna cikin tashin hankali. Na shiga tashin hankali daga shekaran jiya da na fara ganin abubuwan nan da yake faruwa. Na shiga cikin masifa, hankalina ya tashi. Gwamnati, muna miƙa roƙonmu, ƙoƙon baranmu, ku taimake mu, ku taimaka mana. Wannan rayuwa da muke ciki ya fi ƙarfin rayuwarmu. Wannan masifa da muke ciki ya fi ƙarfin rayuwarmu. Gwamnati ku taimaka mana. Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya bayyana su. Ku kuma 'yan ta'adda, Allah Ubangiji ya tona asirin duk abin da yake faruwa, duk mai hannu a cikin wannan abin, Allah ka tona asirinsu. Allah kada ka ba su nasara. Allah duk mai hannu yake cutar da talaka bai ji ba bai gani ba, Allah ka ɗaura mishi masifar da ba zai iya ba. Allah ka tozarta su. Allah ka ba mu kuma zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka fi su, Allah ka yi mana gata, Allah ka zama gatan mu, Allah ka tsare mana mutuncin mu a duk inda muke. Jirgi yayi tsada, talaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Ya kuma muka ji da haƙuri na wannan abu da yake faruwa a tsakankanin waɗannan lokuta, musamman abin da ya faru a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Wannan abu alal haƙiƙa mun yi matuƙar baƙin ciki da wannan abu da ya faru, kuma mun yi Allah wadai da wannan abu da ya faru, ko in ce da yake faruwa. Haƙiƙa wannan abu abu ne wanda ko shakka babu lallai shuwagabanni ya kamata a ce su tashi tsaye domin sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu. Ba wai kawai ka shiga ofis a rantsar da kai shine yake nufin cewa ka zama shugaba ba. An ce sayyidun nasu khadimuhu. In baka hidimtawa al'ummarka to baka zama shugaba ba. Gaskiya ya kamata a ce shugabanninmu su tashi tsaye, su ji tsoron Allah. Wannan rayuwar ba ta da tabbas kwata-kwata. Kamar yadda wata rana kake jin labarin an je an binne wani ko kuma an binne wata ko an binne wasu, to ya kai shugaba, kai ma haka wata rana za a je a binne ka. Abin da ka aikata Shi za ka je ka tarar a gurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, kuma za a tambaye ka akan wannan abu da ka yi. Saboda haka muna kira ga shugabanni da masu hannu dumu-dumu a cikin waɗannan abubuwa da suke faruwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wallahi, wallahi, Allah baya barci. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Allah baya ko gyangyaɗi, ballantana bacci ya kama shi. Dukkan abin da yake faruwa Allah yana gani, Allah ya sani, kuma Allah zai yi hisabi a lokacin da ya dace, lokacin da ya kamata. Saboda haka zan yi amfani da wannan damar na jajanta waɗanda wannan ibtila'i ya ritsa da su, waɗanda suka rasa rayukansu, waɗanda suka ji ciwo, waɗanda kuma suka ɓata aka neme su aka rasa. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah kuma ya ba su lafiya, su kuma Allah ya bayyana su. Gaskiya wannan abu kwata-kwata babu daɗi, babu mutunci a ciki. Kowane lokaci idan musiba ta faɗo ko kuma wani tashin hankali da rashin mutunci, sai ka ji an ce a arewacin Najeriya ne wannan abin ya faru. Kuma wai a haka sai muna cewa ai muna da shugabanni. Shugabanninmu, gaskiya, gaskiya kuna ba mu kunya. Da yawanku, wallahi, kuna ba mu kunya, kuma ba mu san wane irin ido za ku kalle mu da shi ba a lokacin da kuke neman ƙuri'armu. Lokaci zai zo da za ku ce mu zaɓe ku. Duk da dai ba kunya da yawa gare su ba, za su je su gama rashin mutunci, sannan kuma su dawo su ce a zaɓe su. Ba su da ko ta ido. Gaskiya wannan abu, abu ne na rashin mutunci, abu ne na rashin jin daɗi. Duk waɗanda aka kashe, wasu sun zama, wasu 'ya'yan sun zama marayu, wasu matan sun zama zawarawa, suna can za su ta kaba. Wasu an sace su, wasu ba su ma da kuɗin da za su biya ransom. Wasu suna can hankalinsu a tashe, 'ya'yansu ba su bacci, matansu da 'yan uwansu ba su bacci, ko kuma kuna can kuna shashshekar baccinku da ku da 'ya'yanku. Wannan abu abun kunya ne wallahi. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Babu abin da wannan abin zai amfana da ku, babu shi. Duk abin da Allah ya tsara za ka samu, za ka zama a rayuwa, za ka zama. Duk abin da Allah ya tsara sai ka zama, wallahi tallahi. Wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Haka Allah ya ce. To me amfanin ka tashi kana tada hankalinka akan wani abu bayan Allah ya gama tsara maka abin da za ka yi a rayuwarka, za ka samu, ba za ka mutu ba sai ka samu wannan abin. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Astaghfirullah wa atubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.